Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 26.
Jan ambato sunan Musti ya sa Ansatu murmusawa. Ni kin ma tuna min da shi, kwana 2 bana ganin sa. Ita ma Lanta nan murmushi ta yi. Dan Mustapha shine na gaban goshinta kaf samarin da take hulɗa da su. Saboda shi idan yayi satarsa, ita yake kawo gaba ɗaya kuɗin ta aje masa. Sannan kuma ko da naira guda baya kashewa a cikin kuɗin ba tare da ya tambayi shawararta ba. Shi yasa a koda yaushe take ji da shi kamar nadira. Yana Lagos, sun je wani aiki, kuma ya ce min wata 3 yake so ya yi a can. Sannan a cikin wannan wata 3 nake so na sauya wannan yarinyar. Cikin tattare gira Ansatu ta ce, "Sauyawa kuma? Wace kalar sauyawa?" Da farko dai dole na dage mata kan cin abincin da zai ƙara mata ƙiba. Ramata ta yi yawa, kin san Musti baya son mace ramammiya, kuma bana so ta yi ƙibar ƙwaya. Na fi so ta yi ƙiba daga ainihin jikinta. Tana da farar fata, da haka bata buƙatar yin bleaching. Sai dai a sai mata mayuka masu kyau da za su taimaka wa fatar ta gurin yin kyau da smooth. Sannan ina so ta waye, don wannan ƙauyancin nata zai raba musu gari da Musti. Ansatu ta kwashe da dariya, lalle Lantana. Yau ai ni da hange na ban hango haka ba. Lantana ta yi murmushi. Bari Ansatu, idan kana so ka zama boss dole sai ka faɗaɗa ƙwaƙwalwarka gurin yin nazarin abubuwan da suka dace. Yauwa, ba wannan ba. Mun yi waya da ƙaya. Daga nan hirar tasa ta koma kan ƙaya, wato Hajiya Zayya. Growtech AI Center, New York. Rafiq. I hope daga wannan mun gama. Abdurrahman ya tambaya yana ɗora kamara ta ƙarshe a jikin wata mota mai ɗauke da tambarin kamfanin da suka ba wa kwangila haɗa masa device na self-driving. Shi da Rafiq ɗin suna tsaye cikin wani kyakkyawan studio na musamman da aka ware don yin ayyuka irin wa'annan. Daga can gefe kuma wasu robot ne suke taya su sakala kamara ɗin a jikin motocin. Growtech kenan. Idan ka shiga gurin, za ka ga abin da ba za ka taɓa tunanin zai iya faruwa a rayuwar zahiri ba, kuma duk sun samo asali ne daga AI. Kai aikin saka kamara kawai kai ka gaji, ni da nake haɗa device ɗin fa. Abdurrahman ya ajiye wata ƙaramar waya da ya ciro daga cikin mota yana karkaɗe hannu. Wallahi akwai gajiya. Rafiq da ke duba wani abu a cikin iPad ya dube shi. Ragon maza, daga wannan mun gama. Saura ranar ƙaddamarwa da kuma karramawa da za mu samu. Za ka samu dai, ni faɗin tayi ne Ram. Rafiq ya ajiye iPad ɗin hannunsa akan tebul. Kai ma ka ƙoƙarta a wannan aikin. Don haka kowace nasara zan samu, tare muka samu ni da kai. Don haka ina taya mu murna. Ya ƙara shi yana miƙa masa hannu alamun su gaisa. Abdurrahman na murmushi ya rungume shi a maimakon gaisuwar da ya nema. Bayan sai ya bubbuga sannan suka saki juna yana faɗin. Abota da kai babban rabo ne Ram. Shiru yayi saboda wata magana irin wannan sak da Mustapha ya taɓa faɗa masa a shekarun baya. Bambancin kawai a nan shine Mustapha da Rama yake kiransa. Abota da kai babban rabo ne Rama. Dan murmushi yayi yana kauda kansa saboda Mustapha da ya tuna. Babban abokinsa da har yau bai sake kamar sa ba. iPad ɗinsa ya ɗauka ya ci gaba da yin aikin da ya fara saboda aikin da ya kawo shi US ya kusa ƙarewa. Komawa Najeriya ya kama shi, ba wai dan ya zama dole ba, sai dan ya fi son zama a can fiye da nan. Suraj. Kin ji abin da Marwan ya ce. But Narjis, I don't think this is a good idea. Cewarsa ga Narjis, wadda ke zaune a gefensa. Suna zaune ne a compound ɗin gidansu da yamma inda suke shan iska. Narjis ta yi ajiyar zuciya, a hankali take shafa gefen kwaf ɗin da ke hannun nata. Ta gyara zamanta tana taɓa kafaɗarsa. Amma ya Marwan yana da gaskiya. And ni ban ma ga aibin shawarar tasa ba, that's a great idea. Kawai dai ka je kai magana da ƙawar tata. Kallonta yayi yana jin zuciyarsa na ƙara nauyi a ƙirjinsa. Har yanzu ji yake yi kamar Fa'i ba za ta iya maye masa gurbin Diya ba. A yanda ya ɗauki soyayyar Diya a zuciyarsa, baya jin akwai wata wadda za ta iya sauke ta. Huci ya furzar ya ɗage kansa. Narjis, I can't. Gani nake kamar ba za ta amince ba ita ma. Narjis ta ƙara matsawa kusa da shi. Don't say that, bro. Ka fara gwada kafin ka sare. Haba mana nawan. Ya kake abu kamar ba kai ba? Ni fa na san babu abin da ke sawa ka raunana. Me yasa tashi ɗaya soyayya za ta sauya min kai? Murmushi ya ɗanyi yana ɗago da kansa. Hannunta da ke kan kafaɗarsa ya riƙe, sannan ya kai ɗaya hannun nasa ya ja kumatunta. Hamma mana, cire min kumatu kake so ka yi? Ta faɗa cikin harshen Fulatanci. Dariya yana gyara zamansa, saboda yadda ta bashi dariya da ta turo bakinta gaba, ita a dole ga auta. Ganin ɗan uwanta ya rage halin kuncin da yake ciki, ya sa Narjis yin murmushi tana bubbuga kafaɗarsa. Ko kai fa, amma gaba ɗaya ka sauya, baka fara'a baka hira. Duk ka bi ka sa kanka a damuwa. Momi har tambaya take yi me yake damunka. Kar ki damu Narjis, zan duba na gani. Idanta ta zaro tana aje kwaf ɗin hannunta a bayanta. Sannan ta ƙara matsawa kusa da shi. Wai baka ma yadda ba? Me zaka duba ka gani? Kallon ta yayi. Kawai sai na je na same ta in ce ina son aurenta?
Ba tare da wata alaƙa ta shiga tsakani ba? Wai yarinya ba ta da kyau ne ko me? Ko ba ta da halaye masu kyau? Ya girgiza kansa, ko kaɗan tana da kyau. Kuma a haka dai ba ta da wata matsala. Ban sani ba ko nan gaba. To ina mai baka shawara kai maza ka je ka same ta ka nemi aurenta, ba ma soyayyarta ba. Saboda kaga ka a sake yin yar jiya. Kansa ya gyaɗa mata yana kallon gate ɗin da mai gadin su ya buɗe, saboda motar Daddy da ta shigo. Narjis sai ta fara miƙiya tana nufa parking lot, sannan shi ma ya bi bayanta suna tarbar Daddy. Narjis ta karɓi jakarsa ta shiga gaba, shi kuma da Daddy suna binta a baya. Kamar ka dawo da wuri yau, cewa Suraj, ganin ya dawo da wuri, saɓanin lokutan da ya saba dawowa a baya. Wallahi bayana ne ya fara ciwo, kuma sai sakatariyata ta ce min na dawo gida kawai, ita za ta ƙarasa sauran aikin da na bari, shi yasa na dawo. Narjis ta juya ta kalli Suraj, jin an ambaci sakatariyar Daddy, dan ya faɗa mata cewar ita ce ƙawar Diya. Kamar wannan sabuwar sakatariyar taka tana da kirki ko, Daddy? Narjis ta tambaya. Daddy ya dariya a sanda suka samu damar isowa cikin haɗaɗɗen falon gidan, wanda ya ji kyawawan furniture. Yau abu namu, Hausawa suka ce maganin a kwaɓe mu. Sosai kuwa Narjis, yarinyar tana da tarbiyya kamar ba wadda ta fito daga Makoko ba. Narjis ta ƙara kallon Suraj tana ɗaga masa gira alamun kaji ko? Ya ɗauke kai saboda ganin Momi ta fito daga kicin. Sanda zuwa, Daddy ya amsa cikin farin cikin ganin iyalinsa cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda ya tafi ya basu da safe. Wace yarinya ake magana a kanta? Momi ta tambaya. Sakatariyata, Daddy ya amsa mata. Saura kuma na ji wani zance daban. Daddy da Narjis suka yi dariya, ganin Momi na kishi da wadda bata ma sani ba. Suraj kuwa murmushi yayi. Ai ni wannan tamun kankanta Badi'a. Da kaɗan za ta ɗara Narjis fa. Sai dai su Suraj ai. Gaban Suraj ya buga jin abin da Daddy ya ce kamar wanda ya buɗe zuciyarsa ya gani. Ita kuma Momi kicin ta juya tana faɗin. Namiji ne fa, wadda bata kai Narjis ba ma ai zai iya aura. Daddy da Narjis suka kuma yin dariya. Diya. Zaman kaɗaicin da take a ɗakinta ya ishe ta, da haka ta fito ta nufi ɗakin Ikra. Zaune ta same ta a tsakiyar gadonta tana rubutu cikin wasu takardu da alama assignments take. Tana jin shigowarta ta ɗaga kai ta kalle ta, sannan ta wanke fuskarta da murmushi. Anti Diya. Diya ta yi murmushi ita ma tana shiga cikin ɗakin. Na'am. Ta amsa tana zama kusa da ita. Fatan dai lafiya. Ko kina buƙatar wani abu ne? Kin san fa mijinki kullum ni yake barwa sallawan kula da ke da kyau. Diya ta yi murmushi a sanda hoton fuskarsa da safe ya gifta a cikin tunaninta. Sanda ya hugging ɗinta sosai, ya kuma ce mata yana son ta. Kafin ya tafi studio. Dan ya ce yana da aikin da zai yi a can. Ta girgiza kanta a fili tana kallon Ikra. Ko kaɗan, na gaji da zaman ɗakin ne. Shi ne na ce bari na zo ko kicin ne mu je mu ɗan taya masu aiki da girki. Kin ga dare ya kusa. Da kin bashi ma, saboda masu aikin su ne suke girki. Babu mai yin girki a gidan nan sai Umma. Yanzu kuma ita ma na san ta kusan gamawa. Duk da haka dai, mu je sai mu taya ta. Ikra ta girgiza kai. Mu je dai na raka ki, dan ni wani assignment nake yi. Diya ta miƙe, to mu je. Daga haka Ikra ta sako daga kan gadon suka yi ƙasa. Hajiya da Bobo ne kawai a falo. Ita Hajiya tana zaune tana kallo, yayin da Bobo kuma yake abin da ya zame masa farilla, wato cin abinci. Iqra'a da Diya'u, kuma ina aka nufa? Hajiya ta tambaya tana kiran cikakken sunayen kowacensu. Dakatawa suka yi a tare kafin Iqra ta bata amsa da kicin zan raka Anti Diya. Za ta taya Umma girki. Hajiya ta yi murmushi. Ka ji mata irin wanda ake so. Allah ya albarka, kin ji Diya'u. Diya ta yi murmushi ta amsa da amin. Ikra, idan kin raka ta ki zo ki dan mammatsa min kafan nan. Wallahi yau da kyar take takuwa. Ikra ta yi dariya. Ai tunda kika kori likitan ki kafa ki ba za ta yi lafiya ba. Hajiya ta kyaɓewa wulan bakinta da babu haƙwara sosai. Allah sarki mai kan ƙwanƙwalati. Kuma wallahi kin ga tunda muka yi wannan faɗa da shi bai sake zuwa ba. Ga kafar ta ƙara jagulewa, amma ba komai, zan sa Mas'ud ya ƙara turo min shi, don sai yanzu na ga amfaninsa. Diya da Ikra da Bobo suka yi dariya, jin sunan da Hajiya ta kira likitan nata da shi. Bar na dawo sai na ɗan mammatsa miki, amma fa miƙe min ita zaki ne tsalle a kai. Ikra ta faɗa da sigar zulaya, Hajiya ta harare ta. Sai dai ki tsalle akan kafa Umaru ba tawa ba, ja'ira mai kan kwalin ashana. Suka kuma yin dariya. Mu je Anti Diya, tunda ni ma na samu rabona. Daga haka suka wuce katafaren kicin ɗin gidan da ke wata kusurwa ta falon. Kasancewa Umma da masu aikin girki na tsaka da fara aikin, ya sa kicin ɗin yake a cike ita da su, dan akalla masu aikin girkin sun kai su biyar. Da sallama suka shiga, Umma, Halima da Aliya ne kaɗai suka amsa. Kasancewar su kaɗai ne musulmai a ciki, kuma suna shiga kicin ɗin masu aikin suka shiga gai da su. Wata gulma ta kawo ki kicin yau kuma? Umma ta tambaya tana duban Ikra. Ikra ta yi dariya. Yau ɗin ma ba ni na zo ba, Anti Diya na rako, cewa tai tana so ta taya ku aikin girki.
Umma ta dubi Diya da ke gefen Ikira, ta yi murmushi ta ce, "Anya ko Diya za ki iya aikin abincin gidan nan? Don kowa da kalar abin da ake girka masa." Diya ta ƙara wadata fuskarta da murmushi tana gyaɗa wa Umma kai. "Zan iya." "To ni dai na tafi na matsa waccan tsohuwar ƙafarta." Cewar Ikira tana fita daga kicin ɗin. "To Diya, matso nan kusa." Ta matsa kusa da Umma wadda ke yanka alayyahu akan chopping board. Umma ta kalli masu aikin. "Aliya, yau ku je ku huta, dan ni da sadakata za mu yi girki." Cikin girmamawa da bin umarni ma'aikatan masu sanye da kaya iri ɗaya suka fice daga kicin ɗin ta ƙofar baya. "Da me za mu fara, Umma? Kin iya girka irin abincinmu ne?" Umma ta tambaya. "Sosai ma kuwa, ƙawata Bahaushiya ce, kuma ina cin abincin gidansu sosai. Sannan mamansu tana koya min girke-girken Hausawa, saboda ina son su, barin ma ɗan wake." Umma ta yi dariya. "Da gaske kin ji Hausa, Diya? To kin ga mu mutanen gidan nan namu rukuni-rukuni ne. Muna da Hajiya, akwai na sa'abbanku, sai kuma namu mu matan gida, akwai na matasan gidan, ga kuma na yaran gidan. Kai abin fa da yawa, Diya." "Ba komai, zan taya ki. Kin san da na yi aiki a restaurant. Duk da ba na girki ba ne, raba abinci nake yi, amma na koyi girke-girke sosai a can." Umma ta gyaɗa kanta. "Hajiya dai ta ce yau tuwon masara take so, abanku kuma tuwon shinkafa, Abi jollof ɗin taliya." Haka ta shiga lissafa mata kalar abincin cikan da za su girka yau. Na tauƙir ne ta faɗe shi a ƙarshe, dan shi ne ƙarshen dawowa gidan kullum. Da yadda a wasu lokutan yakan dawo da wuri. Junior dai ya ce min kuskus yake so, kuma sai Diya ta firƙe wanda yake so ɗin, fiye da wanda sauran mutanen gidan ke buƙata. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga aikin girkin da Diya ta yi fiye da rabinsa. Dan daga ƙarshe Umma 'yar kallo ta koma, tana alfahari da matar da ɗanta ya aura. Ko ba komai bai yi zaɓen tumin dare ba. Aga Mansion. A kan katafaren dining ɗin gidan, ahalin gidan ne zaune suna jiran abincin dare. "Nasir, ina su Saif ne?" Nasir da ke danna wayarsa ya ɗago da kansa ya kalli Abi da ke tambayarsa, sannan ya aje wayar yana amsa shi da, "Na manta ban faɗa muku ba ne. Taj ya ce min suna da meeting a barrack, da haka za su jima ba su da ba." Abi ya gyaɗa kansa. Abba ne ya dubi Umma da ke zaune suna magana da mama. "Mrs. Aga Kuka, yau baki girkin ba ne, na ji har yanzu shiru?" Umma ta yi murmushi. "A yau ba ni ne muku girkin dare ba, ‘yarka ce." Cikin rashin fahimta Abba ya dubi Ikira da ke kusa da Abi suna game a wayarta. Dina kuwa ya san cewa ba za ta yi musu girki ba. To ina ma ta iya girkin bare ta yi. Nimra ma na zaune a gurin, kuma dai baya jin Nimra ta iya girki. Duban sa ya dawo da shi kan Umma. "Wace ita wata tukunna?" "Diya'u." "Ki ce amarya da kanta ce take girkin?" Abi ya tambaya cikin zolaya, Umma ta yi dariya. "Kwarai kuwa. Bari mu fara goge baki don kwasar girkin amarya. Kin san girkin amarya daɗi gare shi." Cewar Abba. "Ai ba kai ƙarya ba, ‘yarka gwana ce gurin iya girki. Wai Diya ce ta yi girki yau?" Mama ta tambaya, Amma ta dube ta. "To sai me dan ta yi girki? Ce miki aka yi kowa irin ki ne da bai iya girki ba?" Duk mama ta ɗauke wuta. Kafin wani ya sake cewa wani abu, muryar Diya ta shiga kunnuwansa cikin faɗin, "Abinci ya kammala." Kowa ya dube ta yayin da take tsaye daga cikin ƙofar kicin ta ɓangaren dining. Masu aikin serving abinci a gidan su ma suka fito daga kicin. Kowannensu hannunsa riƙe da warmers. A kan dining suka jere komai. Sai da suka gama sannan Diya ta nufo dining tana serving kowa da kanta. "Lalle kin yi gaskiya, umman yara. Dan ni tun kafin na ɗanɗana abincin nan ya gama ƙosar da ni." Faɗin Baffa. Diya ta murmushi tana zuba Abba tuwon da Umma ta ce yana buƙata. "Allah ya miki albarka, diyata." Cewar Abba fuska cike da murmushi. Diya ta ɗan rasana tana limshe ido, alamun ta amsa. Tana gama serving Abba ta matsa kusa da Daddy, sannan ta ɗauko flask ɗin da ke ɗauke da haɗaɗɗiyar jollof ɗin shinkafa, wadda ta girka masa saboda Umma ta ce mata yana son jollof, musamman ta shinkafa. Yana cikin tunani irin wanda ya saba, ya ji kamshin jollof ya bugi hancinsa. Hakan ya sa ya kalli plate ɗin da ke gabansa, sannan ya ɗago ya kalli Diya da ke tsaye a gefensa tana masa murmushi. Lokaci guda ya sakar mata murmushin da bai san dalilinsa ba. Haka kawai ya ji yarinyar na burge shi. "Allah ya miki albarka." Ya samu bakinsa da furta haka. Cike da jin daɗi Diya ta amsa, tana murmushin da ya bayyana haƙwaranta. Saboda yadda ta ji sa albarkar tasa fiye da ta kowa, wai aka ce blood is thicker than water. Cikin ƙunar rai Hajiya Zayya ta miƙe tsaye tana shirin barin dining area ɗin. Amma da ke cin doya da exhaust ta dube ta. "A'a, Zayya, ina zuwa haka?" Maganar da Amma ta ce ta janyo hankalin kowa. Ya dubi Momi da ta jiyo a kufule. "Ɗaki na zan koma. Dan ban ga dalilin da zai sa in zauna in ci abincin da wannan matsiya ce ta girka ba, renon makoko." Tun kafin magana ta sa Diya jin daɗi, Amma ta yi gaggawa mayar mata da martani daidai abin da ta faɗa. "Har gwanda ita Zayya, mun san asalinta, mun san cewa Allah ya yi wa ahalinta rasuwa, ke kuma fa?
Ko mutum ɗaya daga cikin danginki babu wanda ya sani. Kuma idan kin manta na tuna miki, mai sai da sigari ne ya miki alwali. Bikinki ma haka aka yi shi babu ko mutum ɗaya daga cikin ahalin amarya. Dan Allah Hafiza ki shiru. Umma ta yi saurin dakatar da ita, jin abin ya wuce misali. Amma ta dube ta hankali kwance, kamar ba ita ce ta gama zazzaga rashin albarka yanzu ba. Cikin ruwan sanyi ta ce, "Na me zan dakata? Ai gara na mayar mata da martani daidai ita, saboda ta san cewa ba tsoronta ake ji ba. Abu na ƙarshe Zayya, yadda kika ga Diya haka zaki ƙyale ta. Ta zame muku ciwon ido, kuma babu yadda za ku yi da ita ke da yarki. Na san ba komai ba ne yasa kike wa'annan abubuwan face kin auren yarki da Junior yayi. Ban faɗa miki ba ne, amma yarki bata dace da mutum irinsa ba. Shi yasa ya gaggawa kawar da ita daga rayuwarsa ya nemo nutsatsiya, yar makoko. Ta maye masa gurbin da ya kamata a ce yake ce ta kasance a cikinsa. Ya isa haka Hafiza. Hajiya ta daka mata tsawa, amma ta kalli Hajiya. Yi haƙuri Hajiya, ban cika yawan yin magana ba, an kai ni bango ne. Amma tun da kin sa baki na yi shiru. Ta ƙarashe tana kai loma doya ta bakinta hankali kwance. Hajiya Zayya ta ji kamar ta shaƙe wuyan Hafiza, ta kashe ta ma kowa ya huta. Tun farkon shigowar ta gidan take so ta ga bayanta, amma ina ta ƙi taɓuwa. Ba ma ita kaɗai ba, hatta da yaranta ta gagara taɓawa. Cikin fusata ta bar wurin. Haka suka kammala cin abincin, kowa na santan abincin Diya. Ko zancen Momi babu wanda ya sake yi. Ita kuma Diya na daga gefe tana musu murmushi. Da farko ta ji ba daɗin abin da Momi ta faɗa a kanta, amma martanin da Amma ta mayar mata ya sa ranta ya washe. Tun zuwanta gidan ta gane cewa kowa na gidan na santa. Momi da Dina ne kawai ba sa santa, kuma ta san dalili. Dalilin kuwa shine kin auren Dina da Tauƙir yayi. Anti Diya, amma ke zaki mana girki gobe da safe ma ko? Faɗin Bobo yana cusa abinci bakinsa. Diya ta yi murmushi, insha Allah Abdul. Naga ke baki ci abincin ba, ko kin riga kin ci? Amma da ya tambaya ta girgiza kanta. Amma me yasa? A wannan karan Nasir ne ya tambaya. Ko kafin Diya ta amsa, Ikra ta yi carab ta amshe. Ka san mijinta bai dawo ba, sai ya dawo za ta ci. Kunya ta lulluɓe Diya tun daga sama har ƙasa. Ta ji ina ma kujerar da take kai za ta rabe biyu, wai ko ta samu ta lafiya a cikinta. Da sauri ta miƙe ta bar gurin, har harɗewa ƙafarta take yi tsabar sauri. Gaba ɗaya suka sa mata dariya, Abba na faɗin, "Kin ga kin kore ta Ikra." Ikra ta yi murmushi, "Wasa nake mata fa, ita ɗin ce ta cika kunya." Ikra ta amsa. Ko da suka gama cin abincin sai kowa ya tafi sabgoginsa. Hajiya na zaune a falo tana duba wata tsohuwar sarƙarta. Ta kalli Diya da ta fito daga kicin. Bayan ta biye da Judith, wadda ta ɗauko mata tire mai ɗauke da abincin Tauƙir. "Diya'u," Hajiya ta kira ta. Hakan ya sa ta dakata ta amsa a ladabce. Hajiya ta ya fito ta da hannu, ta juya ta kalli Judith. "Ki kai min abincin ɗaki, zan zo daga baya." "Okay ma," Judith ta amsa. Ita kuma Diya ta nufi ɓangaren da Hajiya take cikin falon. Hajiya ta nuna mata kusa da ita. Diya ta zauna kanta a ƙasa, kuma tana zama Hajiyan ta kamo hannunta. Ta saka mata wasu kyawawan awarwaron gwal a tafin hannunta. Diya ta kalli bangles ɗin guda biyu. "Kakan Tauƙir Allah ya ji kansa shine ya siya min. Kuma tun lokacin nake aje da su har yau, da ƙudurin bawa sadaka ta farko a gidan nan. Da farko na ɗauka Dina ce, sai Allah bai yi ba. Don haka yanzu sun zama naki halak malak, ki kula da su, ta yadda ke ma za ki bawa 'ya'yan jikana a nan gaba." Diya ta kalli Hajiya, gaba ɗaya sai ta kasa magana. Ba tare da ta san dalili ba, ta kwanta a jikin Hajiya, hawaye na zubo mata. Hajiya ta shiga shafa kanta. "Ki bar kuka Diya'u, ai kin fa da haka. Ni da Allah ya taimake ni aka min kishiya da bata min ɗanyen tuwo." Diya ta yi murmushi tana ɗagowa daga jikinta. Hajiyan ma murmushi ta yi. "Maza ki je ki yi wa mijinki kwalliya da su." Tauƙir zaune yake a gidan baya na motarsa yayin da direbansa ke tuƙa motar. Idanuwansa a limshe, gaba ɗaya hankalinsa ya koma gida, gidan da yanzu yake masa haske fiye da da. Sai da suka iso gidan sannan direban ya ankarar da shi isowarsu. Shi ya buɗe masa motar ya fito, sannan ya nufi cikin gidan. Su Saif da dawowarsu daga barak kenan, ya iske a dining suna cin abinci shi da Taj. Suka kalle shi jin sallamarsa. "Sai yanzu ka dawo?" Taj ya tambaya. Tauƙir ya gyaɗa masa kai, "Sai yanzu na dawo. Na kamar kowa ya kwanta." "Kowa yana ɗakinsa, mu ma mun tsaya wani meeting ne shi yasa muka makara." Ya jinjina kai. "Bari na je na yi wanka sai na zo mu ci abincin tare." Daga haka yayi sama kuma kai tsaye ɗakin su ya nufa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.